Turƙashi, da alamu Bola Tinubu zai zarce zaɓen 2027. Mene ne makomar siyasar Najeriya? Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Bayan da a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo ya bayyana tsantsar yadda ake gudanar da siyasa da kuma makomar siyasar Najeriya baki ɗaya. Daga bakin Nana Aisha. Bayan da ta yi wani zureren faifan bidiyo wanda bai wuce na minti 5 ba, inda take magana akan wannan siyasa ta Najeriya. Inda a halin yanzu fa wannan magana da Nana Aisha ta yi, hakan yana nuna makomar siyasar Najeriya ne baki ɗaya. Inda wasu mutanen suke ganin tamkar cewar fa Atiku Abubakar ba zai taɓa hawa mulki ba. Mulkin Najeriya kenan, duk da dama Sheikh Jafar ya riga da ya masa addu'o'i. Sannan daga ɓangare guda kuma ana can ana ta hayaniya akan komawar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar ADC. Bayan da a halin yanzu fa wannan taurari guda uku, Peter Obi, Kwankwaso da kuma Atiku Abubakar. Bayan da suka haɗe kansu suka zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, suka koma jam'iyya ɗaya domin a ragargaji Bola Ahmed Tinubu. To ba ma wannan ba ne abin takaicin, shine masu sauraron mu kawai sai dai ku jiye wa idonku ko kuma dai in ce ku gane wa idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Hi viewers. Ah, Allah ya sa mu dace. Wallahi muka ci mu bi son zuciya, ba za mu ci nasara ba fa. Alhaji Atiku, wallahi muna ƙaunanka har zuciyarmu. Kuma muna so ka zama shugaban ƙasa. Ko ba komai, kai ma ka hau. Saboda ka daɗe kana kwaɗayin hawa wannan kujerar. Amma Allah ya ce rabonka ne, ba za ka mutu ba sai ka hau wannan kujerar nan da izinin Allah ta'ala. In Allah ya so ya yarda sai ka hau wannan kujerar nan. In Allah ya ce lokacin ka ne ka hau, za ka hau. Amma yanda tafiya ne yake tafiya, ina ga kamar wannan tafiyan ya fi ƙarfinka. Inda ana so a ci nasara arewa, wannan tafiyan ya fi ƙarfinka for now. Saboda in ka duba mutane sun rabu kashi-kashi yanzu nan ba kamar da ba, wanda in APC ne, in PDP ne, PDP ne, in APC ne, ba sako magana addini a cikin lamarin ba. Amma yanzu zamani ya canja wanda an sako magana addini. Magana addini aka sako a gaba. Saboda su Christians sun believing Hausawa ne suke kashe su. Hausawa ma sun yi believing. Duk dai gashi dai abin da ake so a ci nasara, a gwara kai, a hana mu zaman lafiya. Saboda a raba hankalin mutane. So dole ya zo wajen zaɓe kowa zai raba, kowa zai bi wanda yake so ya bi. A yau aka ce an fito da vice president Christian ne, aka ce vice musulmi ne, ka gani Christian za su su dangwala saboda Christian ɗan uwansu da yake kan kujera. Musulman ma za su su dangwala saboda musulmai nasu da yake kan kujera. Kaga hankali ya rabu kashi biyu. Hankalin baya tafiya ɗaya kamar da. Da yanda ake zama da ne, wanda in PDP ne sai ake so a dangwala ma ba ruwansu musulmi ne ko Christian ne za a dangwala. Shine wannan faɗan za a iya ce faɗan ka ne. Amma wannan tafiyan ya fi ƙarfinka. Inda ana so a karɓa mulkin nan akan azzaluman wayannan mutane. Kuma ba shugaban ƙasa kawai ba, talakawa. A tasu House of Rep ɗin da su sanatocin gabaki ɗaya sai an canja su da izinin Lahi ta'ala. Dukkan sai an canja da yardan Allah. In Allah ya so ya yarda sai an canja su. Gaga kowa ya rasa. In ma Kristan ne zai fito daga arewan, ku dangwala mishi ya hau. Kowa ya rasa. Me suke tunanawa? Duk Kristan da ya fito inda a arewa ne, ku dangwala mishi. A yi biyu babu. Su tunda mun rasa, su ma su rasa. Mu zauna haka.
Tun da ba talakawa bane a ransu ba, ba tsoron Allah bane, yanda aljihunsu zai cika shine matsalansu. Alhaji Atiku, ka yi haƙuri. Da ka koma gefe ka zama jagora, ka zama uba. Ka bayar da goyon baya inda ya kamata ka bayar da goyon baya, saboda na san za ka iya in za ka bayar da goyon bayan. Ku yi maja. Ku ɗauko Peter Obin da suke so din nan, yake ba su tsoron nan. Ku ɗaura shi ya zama jagora. Ba wai ina campaign ma Peter Obi, ina campaign saboda kowa ya rasa ne a arewa. Muslim Muslim ticket ba za sake dangwalawa ba. In ma zai kwashi duka dukiyan ne, in ma shi Peter Obi zai raba ƙasan ne, a raba kowa ya ɗiba nashi kasan. Ko me zai yi, ya yi. Da aka ba musulmai me suka tsinana mana? Me talaka ya ƙaru da shi? Me kai talaka ka ƙaru da shi? Babu komai. Malamanmu manyan da muke tunani za su fito su yi magana wanda su ɗora mutane a kai, ba sa magana saboda suna karɓar albashi. Su ne suka sama wannan Muslim Muslim ticket. Ba kowa bane, malamai ne. Ƙalilansu wanda suka san tsoron Allah da kishin talakawa su suke fitowa suke magana. Amma asalin jigajigan, jigajigan, kun ga sun fito sun yi magana? Sai lokacin kamfen ya kan kai musu Ghana must go. Duk malamin da ya fito ya yi magana, yanda suka koma suka yi shiru, su yi shiru abinsu fa. Har a gama zaɓen su yi shiru abinsu. Don wallahi za a fito na fito da duk malamin da, saboda ba wannan ba koyarwar addini ba ne. Za a fito a gaya musu ya kuwa. Saboda kun san al'umma sun yadda da ku, talakawa sun yadda da ku, saboda ba su taɓa tunanin za ku ɗora su a hanyar da bai kamata ba. Saboda ku annabawan Allah ne. Za ku ɗora mu hanyar mai kyau. Amma kuna bin son zuciyanku da son ra'ayinku. Kuna cutan talakawa da addini. A yawancinku asirinku ya tona. Kuna cikin siyasa dumu-dumu da masu fito neman gwamna. Duka maganan ku biyu ne. Duk yawan Allah mu sa mu dace, kan mu je can to details. Wannan zaɓen kare biri jini biri in ji waye ya kai. A ina jin daɗin wannan tafiyan. Ban taɓa samun kwanciyar hankali da jin daɗi ba da wannan tafiyan da ake so a yi na Peter Obin nan ba. Eh, ina bala'in son wannan tafiyan. Za mu yi campaign. Za mu fito duniya mu yi campaign yadda ya kamata mu yi campaign amma Peter Obi. Ba za mu yi Ahmed Bola Tinubu ba. Ba za mu yi shi ba. Ba za mu yi shi ba. A ijiye Muslim Muslim ticket ba da mu ba za a yi wannan cutan. Idon mage ya waye fa. Mutane fa idonsu ya waye fa. Wallahi ana kashe mu. Inda za ku san mutane na azzalumai ne, ana kashe mu. Ba su damu da ran yan uwanmu ba. Bai kawo mana ziyara ba. Ranar da ake bama-bamai ana kashe-kashe ya sa kafa ya bar ƙasan. Amma saboda ya san wayannan ba za su lamunta da wannan shit ɗin ba. Amma ya taka kafa ya ji. Mu ne masu ɗaukan kowane shara, kowane dattin ya zo za mu ɗauka a kanmu. Saboda mu ne ga mu, mu ne masu zuciyar yafiya. Rai ba komai bane a wajenmu ba. Rai bai fi rai ba fa. Rai bai fi rai ba.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa yanayin yadda aka fara kaɗa gangar siyasa a Najeriya, inda a halin yanzu fa kowa ya fara shiga taitayinsa. Duk wani ɗan takara ko kuma dai in ce shugaba a fannin siyasa, hankalinsa ya riga da ya tashi, musamman ma manya-manyan ƙasar nan irin su shugabannin ƙasa da gwamnoni. To a halin yanzu fa, shin menene makomar siyasar Najeriya baki ɗaya?
Yanzu dai makomar mu shine wasu suna ganin tamkar cewar Bola Ahmed Tinubu fa zai zarce. Sannan kuma wasu suna ganin yadda wa'ancan taurari uku, Peter Obi, Kwankwaso da Atiku Abubakar, suka koma jam'iyya ɗaya, ana tunanin fa idan suka kawo ƙuri'unsu za su iya buge Bola Ahmed Tinubu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.